Babban zunubi wanda za ka ga cewa lallai ko Allah ya jinjina shi a wajen aikata shi shine shirka. Shi yasa wannan ƙungiya da ta taso ba abin da ta yi yaƙi da shi a farkon tafiya shine wanda ya wuce wannan al'amari na shirka. Yanzu mutane da dama sun kauce, wani za ka gan shi ka tabbata cewa wannan ahalus sunna ne, amma inda zai samu jarabawa sai ka ga ya sauka. Inda jarabawa za ta zo masa sai ka ga ya kasa tsayawa akan tafarkin sunnar. Da dama wa'yansu idan aka ce zaɓe ya zo, wanda za ka gansu kana tunani jagorori ne akan tafiyar sunna, akan tsaye da tauhidi, sai ga sun sauka. Idan jarrabawa ta zo ta samu mutum, da wuya ka ga mutum ya iya ci, sabida idan ba a yi taka tsantsan ba, babu inda shaidan ya kafa turba, ya kafa karan tsana wanda yake nema ya samu dacewa ya karkatar da mutane sai akan shirka. Sabida idan ya kau da kai daga kan shirka, ya kau da kai daga kan tauhidi, ya ɗora ka akan shirka, to wallahi wannan da wuya ka samu nasarar Allah. Shi yasa ka duba duk rahamar Allah, duk tausayin Allah, amma da aka zo maganar shirka Allah bai daga kafa ba. Ubangiji Allah madaukakin sarki, Allah ramma je ka suratul Zumar, ka je can wajen boda, Ubangiji Allah madaukakin sarki sai da ya gaya mana kar mu ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Me Allah ya ce?
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Ya abin yake?
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Ya Allah yake?
إنه هو الغفور الرحيم.
Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce kul, ka gaya musu ya Muhammad. Duk idan ka ga a cikin Alƙur'ani Allah ya kawo kalmar kul, akwai ya'un nida a bayanta. Ba za ka ganta a rubuce a cikin Alƙur'ani ba, amma ana ƙaddarta ta akan haka. Shi yasa ka duba ka gani duk inda aka yi magana aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya faɗan magana da son zuciyarsa. In aka yi mishi tambaya sai ya dakata, Allah ya bada amsa. Yaya za mu gane haka? Ubangiji Allah maɗaukakin sarki yana tambayan, an zo an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an tambaye shi akan al'amarin marayu, sai Allah ya ce
ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير.
Akan haida fa.
ويسألونك عن المهيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المهيض ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Da aka tambaye shi akan ciyarwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ويسألونك ماذا ينفقون. قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين.
Shi yasa idan da za mu zagaye a cikin Alƙur'ani, duk tambayan da aka yi, in Allah ya tayi zai magana da manzo Allah sai ya ce kul ya Muhammad ka gaya musu, kul ya Muhammad ka gaya musu. Haka uslubin Qur'ani yake tafiya. Shi yasa a nan da Allah subhanahu wata'ala ya kawo maganan sai yake cewa akan al'amarin sabo na fasadi a doron ƙasa, aka ce ya Muhammad ka gaya musu la taqnatu min rahmatillah, kar ka taɓa ɗaya tsammani daga cewa ba za ka samu rahamar Allah ba. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Sai ya kawo inna hurufin shau'id. Allah sai da ya gina wani sharaɗi sannan ya kawo hurufin taukid a bayanta, sai ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle yanda al'amarin yake Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. Sai ce innahu, lalle shi Allah gafurur rahim, mai gafara ne mai jin kai. Yanzu kun ga Allah yana nuna rahamarsa, faɗin rahamarsa akan bayin Allah, amma da aka zo maganar shirka sai Allah ya ƙi daga kafa. Me yasa? Saboda illar shirka. Alaramma je ka sura ta 4 kan aya na 48.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Man yushrik.
ومن يشرك فقد ضل ضلالا بعيدا.
Alaramma, ka ɗauko na 116 ne wannan.
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Koma na 116.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Wa man yushrik.
ومن يشرك
Ku ba shi ruwa. Ku ba shi ruwa. Yawa. Alaramma, sha ruwa ka ɗora. Yawa. Ai za ka yi zagaye ne Alaramma, sai ka kawo aya 50.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا مبينا.
Ƙara gyara ta Alaramma.
فقد ضل ضلالا بعيدا.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ce inna Allah la yushrik an yushrik. Allah baya gafarta zunubi wanda idan mutum ya mutu yana yi na shirka, sai ce wa yaghfir ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafarta wata zunubin ne wanda ba shirka ba ga wanda ya so. Kar ka tsammani cewa in Allah ya ce liman ya sha ka je ka dinga yin ƙananan zunubai, ka yi manyan zunubai, aka ce ai shirka ne kawai Allah baya gafartawa. Allah ya ce liman ya sha, ga wanda ya so. Waye alkawari da Allah cewa idan Allah ya ga dama zai yafe mishi wannan ƙaramin? Babu. Ka ɗau izina akan haka. Sai ce wa man yushrik, duk wanda ya mutu yana ma Allah shirka, sai ce faqad dalla dalalan ba'ida, haƙiƙa ya ɓata ɓata mai nisa. Sai ya ƙara nanatawa a irin wannan usulubin kan Suratul Nisa'i sura na 4 kan aya na 116, sai ce inna Allah la yushrik bihi, Allah inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafarta ma wanda ya mutu yana mishi shirka, wa yaghfir ma duna zalika liman yasha, yana gafarta wani zunubin ne wanda ba shirka ba. Sai ce wa man yushrik, duk wanda ya mutu yana ma Allah shirka, sai ce faqad iftara isman azima, haƙiƙa ya kirkiro zunubi mai girma. Kar ka yi amfani, kar ka ji Allah, ka duba wanda ya maganan shi kanshi. Allah ya ce zunubi ne, zunubi ne mai girma. To yaya za ka yi idan ka dubi girman Allah? Allah da kansa ya san shirka zunubi ne mai girma. Kai, sabida maganar shirka, Allah subhanahu wata'ala bai bar annabawa ba. Ko da annabi ne ya mutu yana ma Allah shirka, Allah ba zai daga mishi kafa ba, ballantana wa'inda ba annabawa ba. Shi yasa alarama je ka suratul an'ami kan aya na 107, Ubangiji Allah madaukakin sarki sai da ya jero mana annabawa ɗai ɗai guda 18, ya tsoratar da mu akan al'amarin da za su ɗauka in sun yi shirka. Allah ya ce
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
mun samu ɗaya. Ina 17? Ragowar 17 fa?
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
Mun samu uku Alaramma. Ina sauran? Mun samu huɗu. Ina mun samu 10 Alaramma. Ina ragowar takwas ɗin?
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Sauran huɗu. Ina ragowar hudun?
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Yaya suke? Su kaɗai ne Alaramma?
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Na'am, na'am, na'am. Yaya yake? Mun sallama shiryayyu ne Alaramma.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Da sun yi shirka fa? Shi yasa Allah subhanahu wataala sai da ya jero annabawa ɗai ɗai guda 18. Allah ce ba su kaɗai ba annabawan, da iyayensu, da ‘yan uwansu, da zuriyarsu. Allah ce dukkan su mun ɗauke su mun ɗora su hanya madaidaiciya. Ya ce zalika hudallahi ya hadi bihi man yasha. Wannan shiriyar Allah ne, Allah yana zaɓen su ya sa su akan hanyar wanda ya so. Sai Allah ce walau ashraku. Duk wayannan annabawa da danginsu da ƴan uwansu da a ce za su yi ma Allah shirka, Allah ce gaba ɗaya da sun lalata ayyukansu. Yaya kake gani al'amarin shirka?
Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai da Allah ya jaddada masa. Alarama, je ka sura na 33 aya na 1.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Alarama, ba ita bace na 31 aya na 1.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Yaya abin yake?
إن الله كان عليما حكيما.
Shi yasa ƴan uwa musulmi mu duba da kyau, duk inda aka yi maganar shirka abin yana da ban tsoro, abin yana da ban haɗari. Shi yasa a nan za mu fahimci cewa duk idan za ka yi wani abu yau a ce ka sauke, ka bar tauhidi ka koma shirka, to wannan abin ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin bala'i ba ne. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ji muku tsoron shirka ƙarama. Sahabbai suka tambaye shi, ya Rasulullahi, wanne ne shirka ƙarama? Sai ce arriya. Riya, kaga mutum ya yi aiki yana ƙoƙarin a yabe shi, yana ƙoƙarin a yaba masa, yana ƙoƙarin a san ya iya, to wannan ita ma ƙaramar shirka ce. Sai da haka ‘yan uwa musulmi mu yi taka tsantsan. Lokacin da Luqman al-Hikima ya tayi zai ba da tarbiyya, ya ɗauko ɗansa yana ɗan ƙarami. Idan aka ce al-gulam, yaron da ya wuce shekara 3 amma bai kai 10 ba, sai ya ajiye shi, yanzu zai mishi wa'azi ne. Wa'azin farko da ya masa sai ya da shi akan shirka. Alarama, ka hangota?
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Yaya shirkan take? Lokacin da Luqman al-Hikima ya ɗau aje ɗan yaransa, sai yana nuna masa illa shirka, yana tsoratar da shi akan barin tauhidi. Sai ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, la tushrik billah, kar ka yadda ka haɗa Allah da wani. Sai ce inna shirka la zulmul azim, lallai shirka haɗa Allah da wani zunubi ne mai girma. A wannan lokacin yaron bai san hankalin kansa ba, amma ya fara fahimtar addini. Ka taɓa nazari ka gane matarka ba ta kan shirka, ‘ya'yanka ba su hau turba na shirka ba? Ka taɓa jarrabawa a gidanka ka gane yaronka yaya ya kai ƙarfin tauhidi? Wani daga cikin magabata ya ɗauko ɗansa yana tsoratar da shi al'amarin shirka, yana gaya masa yadda al'amari da illa shirka take. Sai da wannan yaro ya kasance duk inda ya zauna kuka yake yi saboda tsoron Allah ya shige shi. Sai wata rana ya ce bari ya jarraba yaron. Ya ɗauki yaron ya kama hanya da shi. Ana zuwa bakin wata gona sai ya ce yaro tsaya ka dinga duba min, idan ka ga ana gani na zan shiga gonan nan in sata, idan ka ga ana gani na ka kwala min kira, in dai ka ga ana gani na ka kwala min kira. Yaron yana mamaki yaya baban shi zai je ya sata, duk irin wannan wa'azin da yake masa. Sai mahaifin sai ya shiga gona ya je ɓoye bayan wata bishiya. Yaron da ya duba ya duba ya gaba ya duba baya, sai ya ce baba baba fito ana ganin mu, fito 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 baba. Sai a gaba mahaifin ya fito a sukwane, yana zuwa ya ce wa yake ganin mu? Sai ya daga hannu sama ya ce Allah. Ya ce Allah yana ganin mu. Kawai sai ya ga wannan mahaifin, ɗaya daga cikin magabata, ya runguma yaron nan yana kuka yana zubar da hawaye. Ya ce alhamdulillahi allazi faddala li ala kasir al-umam. Ya Allah, na gode maka da ka daga darajata, ka bani wani matsayi, ka bani yaron da ya gane girman Allah fiye da mutane miliyan a doron ƙasa wanda 'ya'yansu ba su gane waye Allah ba, wanda 'ya'yansu ba su gane waye Allah ba. Sai a ga yaron gume yaron yana kuka, sai ya dawo ya aje yaron, sai ce ya aka yi ka gane Allah yana ganin mu? Ya aka yi ka gane har Allah yana ganin mu? Sai yaron kawai sai ya tura shi cikin suratul Mujadala. Ubangiji Allah madaukakin sarki ce lillahi alam tara.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق.
Ai ta bace Alaramma.
ألم تر أن الله يعلم ما ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم.
ولا خمسة.
إلا هو سادسهم.
Na'am.
ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا.
Bayan haka.
ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة.
Na'am.
إن الله على كل شيء قدير.
Qadir ce? Gyara ta.
Haka yake. Haka yake. إن الله عليم قدير.
A'a alarama.
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم.
Na'am.
ولا خمسة إلا هو سادسهم.
Na'am.
ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا.
Thumma.
ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة.
Na'am.
إن الله عليم خبير.
Alarama kana
إن الله بكل شيء عليم.
Da kyau alarama. Kusan ɗan birni ne a cikin alƙur'anin, ba ɗan ƙauye ba ne. Idan ya zuwa ya duba sai ya browsing. Allahu Akbar. Allahu Akbar. An ba alarama mota. Ya ce wannan ya ba alarama mota. To, alarama, yanzu ba za mu ƙara matsawa ba, saboda ya zo ya nuna mana alamu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
التكبير.